Sashin mutane ƙwara biyu, waɗanda suka fara harkar crypto da kuma waɗanda ba su fara ba. Shin ko kuwa mun taɓa tambayar kanmu cewa wace hujja ko dalili muke da shi da za mu gabatar a gaban Ubangijinmu game da kasuwancin cryptocurrency? Duba da faɗin mai Ahalari yake cewa:
Wala yahillu limuslimin an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukm Allah fihi.
Baya halatta ga musulmi ya aiwatar da wani abu har sai ya san hukuncin Allah a cikin wani al'amarin, sannan ya halatta ya aiwatar da shi. Shin hukuncin na haramci ne ko halasci? Wannan dalilin ne ya sa wannan bidiyon zai zo a karan farko kafin mu fara yin komai akan darasinmu na cryptocurrency. Domin a tsarin addini, duk abin da za ka yi dole ka fara sanin hukuncinsa kafin ka yi da aiwatar da shi. Kuwa haka ne, ya zama wajibi a gare mu mu san matsayar addinin Musulunci game da kasuwancin na cryptocurrency tun kafin ma a ce mun soma shi. Sannan ba wai kawai mu san cewa shin kasuwancin crypto ɗin halal ne ko haram ba kaɗai mu tsaya a nan, a'a, sai ya zama na mutum zai iya zama ya yi bayanin dalilin da ya sa ya halasta ɗin da kuma dalilin da ya sa ya haramta. Duba da kasuwancin cryptocurrency al'amari ne sabon shigowa da ya wanzu a duniya, saboda haka ɗabi'a ce ta dukkan wani abu da ya kasance sabon zuwa, musamman al'amari mai girma kamar na crypto. To dole ne a samu fatawoyi sun bambanta game da hukuncin nasa. Dole ne a samu saɓanin fahimta a tsakanin malaman Musulunci a game da hukuncinsa. Don haka a ɓangaren hukuncin cryptocurrency ma an samu saɓanin fahimta daga ɓangarorin malama da dama a duniya, kamar malamanmu na nan Najeriya, malaman Saudiyya, Misra, Turkiyya da sauransu. Kowa ya kawo fatawarsa na halacci ko kuma haramci ko makamancin haka game da iya abin da su suka fahimta game da kasuwanci na cryptocurrency. Ga misalansu kamar haka.
Wannan na tambaya akan cryptocurrency. Menene matsayinsa a shari'ar Musulunci?
Assalamu alaikum, dan Allah malam, menene matsayin shari'ar Musulunci akan kasuwancin cryptocurrency irin?
To, a bincike na duk na tattara duk wani wanda ya yi magana kuma magana ta fito, sannan an ji ta ko an ga lokacin da yake maganar. Na tattara duka, na bi bayanan gaba ɗaya, na gane dalilai wajen guda 17 wanda malamai suka bayar cewa haram ne ko halas ne.
Menene hukuncin Musulunci akan cryptocurrency? A bisa wannan nake cewa ni a fahimtata, for now, a zuwa yanzu, cryptocurrency haramun ne ga musulmi, musamman a Najeriya.
Muka ce matasa, haziƙan matasanmu, ku shiga cikin wannan harka. Wannan harka da ake ta coin ɗin nan, ku shiga. Ku shiga ciki dumu dumu. Na faɗa muku, na ce in an je lahira ku ca kuma wani gaban Allah ku ce ni na yi fatawa a yi.
Yawanci al'ummarmu, in dai akwai samu ciki, za a samu kuɗi da wuri, to za ka iska kusan kashi 99 ciki kafin su fara ba mai tuntuɓar shari'a cikinsu. Haka ne? Ka tambayi waɗanda ke hada-hada cryptocurrency, cikinsu 99.9% tsakaninsu da Allah nawa ne suka zauna gaban wani malami ya feɗe musu biri har jela a shari'a kafin su fara yi? Da ka suke. Mai Lahallari yana cewa wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lam. Haramun ne mutum ya fara kowane aiki ya san me Allah ya ce tukun. Yawancin su ba ruwansu da kuɗi, ai sai a shiga da ka. Da haka dole su kyamaci duk wata fatawa da za ta taka musu duka abin da suke buƙata.
Sai ka ga mutane saboda su yi kuɗi, fatawan in suna neman fatawa sai su je gun malaman da za a ba su fatawa ruwa ruwa, domin saboda son kuɗin ne a gaban su. Malam, kaka mana fatawa, la taftinni fi mali, kar ka fitina cikin abin da suke faɗa ke. Wa zai ba su? Eh, malam wani ya ce ya halatta.
Karatu da ilimi a gaya maka ko ya ma daɗi ko maka ba, ba ta kai ake ba. Ceci kanka daga azabar wuta, abin da muke cewa kenan. A lokacin da kake da dalili da ya doke abin da aka faɗa, kawo shi. Qul hatu burhanakum, sai ai keke da keke, sai mu tashi daga fatuwar mu, amma kawo dalili da hujja da zai doke abin da aka faɗi. Ba ya da ainihin abu kawai far babu dalili ba. Abin da muke ce mutane su mai da hankali, su nemi kuɗi na halal, ba abu wanda yake mutum yayi da ka ba, ai malamai ai ba su gane ba ne. Kai da ko fatiha kila ba za ka kawo mai rai ba misali. Abinda malamai ke zace ai ba filin malamai ba ne, amma kai kana da baki ka cusa baki kan musulunci har kana ba da fatawa.
Malam, da Allah menene hukuncin crypto a Musulunci?
To, wannan crypto wanda a yanzu ake ta maganganu a kansa, wasu su halatta, wasu su haramta. Wannan kuma ɗabi'a ce ta duk wani abu sabo in ya zo dole ne a samu saɓani wajen bayaninsa, musamman ma in ya zama wani abu ne wanda yake a kunshe a dunkule.
Site a ce an saka kuɗi ana arziki, wasu lambobi da wasu point point suna daɗuwa suna raguwa, a gina rayuwarka akan haka. Wani ko sallah baya yi. Shikenan, mun daina zuwa gona, mun daina kiwo, mun daina sana'a, mun koma kawai muna duba hawan abu da saukarsa. Kuna ga ba makirci a cikin wannan?
Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, kafin duniya ta tashi sai kuɗi sun shiga ko ina, kowa sai yayi kuɗi. To hanyar ce ta taho.
Irin wannan zai danne dukkanin wata mu'amala ta kuɗi a duniya. A cikin ƙanƙanin lokaci mutum yana iya samun kuɗi maɗuɗin dukiya ba kaɗan ba. Akwai waɗanda suka siya a baya 300,000 da wani abu, a ƙasa da wata 7 yanzu ya ninka ya zama miliyan 21.
You know why they call it Bitcoin? It bit all of us, subhanallah. I was bitten too, by the way. That doesn't make it haram. That's another ruling all on its own. But we were bitten, mashallah. Those into crypto, it's the future.
A taƙaice dai an samu muhawara mai zurfi a tsakanin malaman, inda sashen malaman suka rabu gida huɗu a duniya game da hukunci akan cryptocurrency. Sai dai kuma bisa farin ciki, malaminmu Dr. Mansur Isa Yalwa da ke jihar Bauchi a nan ƙasa Najeriya ya gabatar da lakca akan cryptocurrency har sau biyu. Wanda laccar shi ta ƙarshe da ya yi akan cryptocurrency ya yi bayani mai zurfin gaske akan hukuncin na cryptocurrency. Inda zan iya cewa ya yi nasarar gaskiya kawo ƙarshen waɗannan saɓanin hukunce-hukuncen da aka samu na malamai game da halasci ko kuma haramcin cryptocurrency. Inda ya ɗauko dalilan malaman da suka kafa hujja da su suka haramta cryptocurrency, sannan ya ɗauko dalilan su ma malaman da suka halasta cryptocurrency ɗin. A ƙarshe aka fitar da hukunci ƙwara ɗaya. Sannan bugu da ƙari, a ƙarshen lakta ɗin shi ya yi magana mai matuƙar muhimmanci ƙwarai da gaske game da mining Pi Network da su karan kansu masu mining ɗin, wato pioneers. Da farko dai mun yi tunanin a taƙaice dukkanin furucin da dakta ya fitar a lakca ɗin zuwa abin da bai gaza mintuna 20 ba. Sai dai kuma abin lura shine matuƙar aka yi hakan, to tabbas an tauye haƙƙin ilimi, domin kuwa gaskiya bayanan ba za su iya taƙaituwa ba. Duba da cewa kowane bayani yana ɗosane ne da ɗan uwansa. Domin fahimtar bayanan farko shine zai bayi zuwa mutum ya fahimci inda aka dosa a nan gaba, kuma a samu damar iya gina hukunci a kai. A taƙaice dai bari mu sanya muku lakca ta dakta domin jin yadda za ta kaya. Sai dai kafin nan za mu gabatar da tambayoyi akan darasinmu na farko da muka fara na cryptocurrency a wannan YouTube channel ɗin Bin Usman TV, wanda wannan shine darasi na biyu wanda muke ciki yanzu. Wanda dama mun ce za a rinƙa yin tambaya ne a darasi na gaban wanda aka kammala. Ma'ana idan muka bidiyo a darasi yanzu, ba za a yi tambaya akan sa, sai an yi darasi na gaba za a yi tambayoyi akan shi. Tambayoyin ƙwara biyu ne dai kacal. Na ɗaya, kullum da kullum muna mu'amala da kuɗi. Shin a fahimtar ku menene ma'anar kuɗi? Ma'ana me za ku iya cewa game da ma'anar kuɗin? Tambaya ta biyu, shekaru dubbai baya da suka gabata, kawo zuwa ƙarni na 21 da muke ciki yanzu. Shin ko za ku iya lissafo matakai ko kuma sauye-sauyen da kuɗi ya biyo kawo zuwa yau ɗin nan da muke magana? Muna jiran amsoshinku a comment section. Yanzu dai bari na haɗa ku da Dr. Mansur Isa Yalwa, inda ya fara da cewa.
Abin da ake nufi da cryptocurrency tsari ne na harkar hada-hada ta kuɗi na zamani wanda yake da alaƙa da kimiyya da fasaha irin ta kwamfuta ta zamani, wadda waɗansu ƙwararru akan harka ta kwamfuta suka ƙirƙiro wannan tsari, wanda a yanzu haka yana ɗaya daga cikin tsare-tsare da suka fi tashe akan harka ta economy a duniya, kuma yana ɗaya daga cikin, bismillah, abubuwan da mutane da yawa daga cikin malamai da almajiransu da 'yan kasuwa da abokan hulɗarsu suke yawan bincike a kansa wajen ganin zuwa ina zai kai mu. Yana ɗaya daga cikin harkoki na tsarin tattalin arziki yanzu a duniya da ya fi kama da abin da Bahaushe ke cewa duniya ina zaki da mu. Wata harka ce da an fara ta a tsuke, amma yanzu ta yi faɗin da wato ta fi ƙarfin control ɗin waɗanda ma suka ƙirƙiro ta. To kafin in zo kan magana akan wannan cewa menene matsaya ko mahanga ta addinin Musulunci akan tsari na cryptocurrency a zamani, ya kamata ya zama muna da wani background da muka sani akan tsari na hada-hadar kuɗi a Musulunci. Saninsa shi zai ba mu damar mu ɗora hukuncin da za mu ɗora akan cryptocurrency. Idan baka da wannan background ɗin, to ba za ka iya gane ma me muke magana a kai ba in dai za mu yi magana akan mahangar Musulunci ne. Idan za a yi magana akan cryptocurrency zalla, kana iya fahimta me yake a kimiyyance kuma me ake ciki a yau.
Amma in dai za a yi magana a mahangar musulunci ne, to kasancewar cryptocurrency ɗaya ne daga cikin hanyoyi na hada-hadar kuɗi na zamani, to ya kamata ka sanya ya tsarin hada-hadar kuɗi a musulunci yake. Tsarin hada-hada a musulunci ta kuɗi ana ce mata albai. Ba shi ne kaɗai tsari na harkar gudanar da tattalin arziki ba a musulunci, amma shi ne tsari na hada-hada ta musayar harkar tattalin arziki a musulunci. Harkokin tattalin arziki a musulunci suna da yawa. Harkar al'ijara, wato haya, tana ciki, da kuma leba, duk yana cikin al'ijara. Ka yi sana'a, ka yi ƙodago a biya ka. Da kuma harkar asina'a, da kai za ka ƙera wani abu sai ka sayar. Harkar azzira'a ita ce ka noma abin da ka samu ka sayar. Duk waɗannan suna daga cikin hanyoyi na tattalin arziki. Amma hada-hada ta hulɗa ta yadda za a yi musayar abubuwan tattalin arzikin shine ake ce albayya. Shine ta yadda nawa da na samu ta hanyar zira'a na noma, ko nawa da na samu ta hanyar sana'a na ƙera, kai kuma naka ka samu ne ta hanyar kiwo, naka ka samu ne ta hanyar ijara, ka yi ƙodago ne ka samu. Ta yaya za mu yi musayan nawa da naka? Da kai ƙodago kuɗi aka baka, ni kuma da na yi noma hatsi na samu. Ni ina buƙatar ka, kai kuma kana buƙatar hatsi na. Ni ina buƙatar dabbobinka da kai kiwo, kai kuma kana buƙatar kayan abincin dabbobin da ni kuma nake sarrafawa ta hanyar haɗe-haɗen abubuwa na zamani wanda kai kuma zaka ciyar. Ni na samar ta hanyar sana'a, kai ka samar kai kuma ta hanyar kiwo. Wannan canjin da zan bukaci naka, kai kuma ka bukaci nawa, shi yake lazimta abin da ake ce albayya. Albayya shine cinikayya. A fikihu ana ce masa mubadalatu malin bi malin tamlikan, musayar dukiya da dukiya ta hanyar mallakarwa. Idan an ce musaya, ana nufi nawa in baka, kai kuma ka ban. Shi yasa ba a samun albai daga mutum ɗaya. Idan ina da wannan wayar kuma ina da wannan gilashin idon, duka nawa ne, sai na ce na ba wa kaina wannan, na kuma miƙa wa kaina wannan. Dariya za a mun a ce wannan mahaukaci ne, saboda ba a cinikayya tsakanin mutum ɗaya. Dole sai ya zama mubadala, shine musaya tsakanin wani da wani. Sannan da yake malin bi malin, dole musayan nan ta zama dukiya da dukiya. Idan musaye ya zama dukiya ce da wani abu daban, ita kuma ba dukiya ba, ko ma ya kumu makamal mal, to bai zama bai'u ba. Idan ni na baka wannan, kai kuma me za ka ban? Ba kuɗi ko kaya za ka ban ba, noma za ka mun. Ana iya yin haka? Eh, ana yi. To bai zama albai'u ba, sunansa al'ijara. Kuna fahimta? Idan na ɗauki wannan gilashin, ni ina da shi, amma ni ina so in biya ne a ban mata. Wannan abin da na bayar sunansa mal. Matar da aka ban kuma ba mal ba ce, ɗan adam aka ban, to bai zama albai'u ba, sunansa a aqdun nikah, sai zama as-sadaq. Saboda haka ko da an samu mubadala, idan ba malun bi malin aka yi mubadala ba, bai zama albai'u ba. Don haka dole ya zama musaya tsakanin dukiya da dukiya. Sannan sai ya zama tamlikan. A lokacin da na baka, na baka ne a matsayin ya zama naka, mallakarka. Kai ma lokacin da ka ban ya zama nawa, mallakata. Idan na baka ba da sunan ya zama naka ba, ka yi amfani da shi ne kuma ka biya kuɗi, amma daga baya za ka dawo da shi, to wannan abun ba sunansa albai'u ba. Kowa ya san mai a nan sunan wannan abun. Sunansa mai nake nan? Sunansa haya kenan. Shi ma sunansa al'ijara. So da ana yin ijara ta ɗan adam, shine maka aikin ƙodago. Ana ijara kuma ta kayan ɗan adam, shine ka ci manfa'ar abin da ɗan adam ɗin ya baka. Ina fata kowa gane me ake nufi da albai'u. To da aka ce mubadalatu malin bimal, musayar dukiya da dukiya, me ake nufi da dukiya? Dukiya a musulunci yana iya zama ɗaya daga cikin abubuwa guda biyu ne, ko ya zama ainun ko ya zama manfa'atun. Idan ainun ne, to kaya ne wanda ake iya tabawa, ake iya gani, ana fahimta ko? Kuma wanda ake iya ɗaukawa a miƙa.
Wannan shine ma'anar al'ain. Don haka idan na yi cinikin wannan ruwan, shi ma ruwan sunansa al'ain. Kofin da ruwan yake cikinsa shi ma sunansa al'ain. Don haka ana iya sai da ruwan nan, ana iya kuma sai da kofin da ruwan yake ciki, dukan sunansu al'ain. Don haka al'ain ba wai ido ba ne, ma'anarsa shine duk wani abin da za a iya miƙawa ko a karɓa da sunan sayarwa, wannan sunansa dukiya. Ina fata ana fahimta. Kullu shay'in lahu qima, duk abin da yake da wata kima ko wata daraja ta musamman da za a iya biya don a karɓa, sunansa almal. Sannan kuma mal yana iya zama manfa'a, ita ce ba kayan ba ne, amfanin kayan ne. Shi ma wannan yana iya zama mal, shine almanfa'a. Idan na ɗauki kuɗi na ₦200 sai na tura wa MTN, sai suka turo min waɗansu lambobi, sai na shigar da su cikin wayata, sai na samu damar da zan iya kiran waya. Wannan lambobin da aka turo mun daga baya zan ci gaba da ganin su? In ina neman su ko ina neman kuɗin, ta ina zan gani? Wannan abin da aka turo mun ainu ne? Kowa ya san ainu yanzu ko? Menene shi? Manfa'a ne. Manfa'a shine amfanin da dukiya zai maka, ba dukiyar ita kanta ba. Kuna fahimta? Idan ka ce wa mutum, wato wannan gidan ka bani haya, sai ya baka gidan, sai ka biya shi kuɗi, sai ka zo ka zauna a gidan ka yi shekara, za a nemi ka sake biyan wani kuɗi. Ran da ka zo fita daga gidan, za ka fita da wani abu, amma kuɗin da ka bayar, ka ci kuɗin? Ta ina ka ci? Saboda ka ci manfa'a. Amma inda wannan abun ka saya, in ka zo fita za a ganka da abin da ka fita da shi. Amma idan babur ka hau ya ɗauke ka daga nan ya kai ka bakin titi, sai aka ce ina abin da ka ba da kuɗi a kansa, za ka iya nunawa? Wannan shine manfa'a, amfani kenan. To shi wannan amfanin shi ma ana iya sai da shi. Don haka kowa ya gane ma'anar mal. Don haka musaya tsakanin kuɗi, a tsakanin dukiya da dukiya, ba kuɗi ba, dukiya da dukiya. Dukiya kuma na ce tana iya zama ain, tana iya zama mene? Manfa'a. To wannan ain ko manfa'a ɗin, ita dukiya ɗin ana yin musayyanta ne tsakanin mutum da mutum, a samu mubadala ta hanyoyi ɗaya daga cikin guda uku. Ko ya zama mubadalatu saman bi saman, ko ya zama mubadalatu saman bi musman, ko ya zama mubadalatu musman bi musman. Musayar da ake yi tsakanin dukiya da zan baka, wanda mun ji dukiyar ko dai ta zama ayin ko ta zama mai manfa'a, kar ku rinka mantawa ba, tana iya zama ko dai a ba da saman bi saman. Saboda a cikin ayin da manfa'a da muka faɗa ɗin nan, mun faɗi abubuwa guda biyu. Ko dai ya zama a wajen ayin kenan, ƙarƙashin ayin, ko dai ya zama saman ko kuma ya zama musman. Wannan dukiya ɗin da ake ganin ta ake iya taɓawa, ko dai ya zama saman. Saman shine kuɗi. Kar ku manta cewa kuɗi daban, dukiya daban. Wannan abin menene? Dukiya ce. Kuɗi ne? Ba kuɗi ba ne. Amma idan na ciro kuɗi, shi kuma shi kuɗi ne kuma shi dukiya ce. Kun fahimta? Don haka wannan abin tunda ba kuɗi ba ne, sunansa musman, shine abin da kuɗi zai iya saya. Kuɗin shi kuma sunansa saman. To sai mu sake dawowa. Abin da ake nufi da mubadala, musaye ɗin nan, ana yi ne tsakanin saman bi saman, kuɗi da kuɗi. Wannan kuɗi da kuɗin shine in baka kuɗi, kai ma ka ban kuɗi. Abin da yake nufi kuɗi shine zinariya da azurfa da duk abin da yake wakiltar su. Asalin kuɗi shine mene? Zinariya da azurfa. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki don ya bambanta maka tsakanin saman da musman, sai ya faɗi ayar da muka karanta a sallah: zuyyina linasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina. An An sanya wa mutane adon sha'awar mata da 'ya'ya. Wannan maganar family kenan. Ɗan adam yana son gina family. Sannan ɗan adam yana son kuɗin da zai riƙe familin da su. Shine wal qanatiril muqantara, da kuma wato taskace dukiya. Sai ce minaz zahabi wal fidda, sai faɗi saman na daga kayan kuɗi na zinari da azurfa, wal khailil musawwamati wal an'ami wal harth, da dawakai, abun hawa kenan. Dan adam yana son abun hawa. Wal an'am, dan adam yana son dabbobi saboda ya riƙa cin nama kuma saboda ya kiwo. Wal harth, kuma dan adam yana son noma saboda da noma ne zai iya riƙe wancan familin da aka ce minan nisa'i wal banin. Sannan wannan abun hawan kuma dan adam baya iya rayuwa ba tare da jigila tsakanin nan da can ba. Sannan kuma dan adam yana da buƙatar dabbobi su kuma saboda kiwo kuma saboda amfani da namansu da kuma abubuwan da suke bayarwa dan adam na amfani. Don haka waɗannan azhab wal fidda saman ne, kuɗi ne. Waɗannan kuma musman ne, abin da kuɗi zai saya ne. Don haka tsarin dukiyar da muke da su a duniya akwai saman kuɗi, akwai mene musman, abin da kuɗi zai saya, shine cash and carry. Kuna bi na? To ana yin mubadalatu saman bi saman, shine ka ba da zinari a baka azurfa, ko ka ba da zinari dan Najeriya a baka zinari dan Dubai. Ana yin haka ko ba a yi? Ko kuma abin da ke madadin zinarin. Asalin dukiya, ai asalin kuɗi a tarihin ɗan adam, abin da ɗan adam ya sani shine zinariya da azurfa ita ce kuɗi. To amma mun zo mun yi yawa ta yadda zinariya da azurfa ba za ta ishe mu amfani ba duk duniya. Sannan zinariya da azurfa sai wane da wane kaɗai. Sannan ita zinariya da azurfa komin ƙarancin da aka same ta, darajar ta tafi ƙarfin wani da bukatarsa. Abubuwan da muke buƙata mu saya, akwai abin da komin ƙarancin zinari shi za a iya sayan wannan abin, ba a buƙatar sai an zo kan zinari. Yanzu idan zinari komin karancinsa ko da gram 1 ne aka ɗauka, ta yi ya iya sayan maka abincin da zai ishe ka gaba ɗaya. To wanda shi kuma ba abincin yake so ya saya ba, gishiri kaɗai yake so wanda za a ɗiga a cikin abincin. Yanzu aka tara abincin gaba ɗaya aka ce ka ware gishirin da yake ciki, shi na nawa ne gishirin na ciki? To ai wani kuma in ya fita gishiri kaɗai ya je sayowa, to da me zai saya? Sai aka ga dole ɗan adam yana da buƙatar ƙanana ƙananan abubuwa na hada-hada na kuɗi wanda ba sai an yi amfani da zinari da azurfa ba. Sai aka fara ajiye zinari da azurfa, sai aka fara yin kuɗaɗe na currency. An yi sulalla, aka zo aka fara yin abubuwa na takardu. An fahimta ko? Civilizations na baya-baya su ne suka fara, abinda bai wuce shekara 1000 ba, su suka fara amfani da buga kuɗi na takarda. Civilization ɗin da suka fara yin amfani da kuɗi na takarda wata ƙasa ce wanda yanzu babu ita, tana cikin ƙasar Turkey. Daga baya sai Chinese su kuma suka zo suka karɓa, shine a yi amfani da al'auraqun naqdiyya. Wannan dukan suna madadin zinari ne fa. Kuna fahimta ko? Sai a samu babban ɗan kasuwa da ya kamfanin da ya yi ƙarfi, yana da zinari da yawa, amma in ya cire su wannan zinarin za su iya ƙarewa, kuma su ne ramzin kuɗin. Don haka sai ya ce bari ya yi abin da suke madadin zinarinsa, sai ya wasu takardu ta yadda idan ya baka wannan to ka cancanci idan ka zo kamar ATM card ne, wannan takardar da ya baka idan ka zo ka cancanci abin da ya kai zinari awo kaza. Don haka in ka ɗauka ka je wajen abokin hulɗarsa ka kai wannan takardar, an gane ko? To ya zama kamar legal tender ce da zaka je ka miƙa, sai a baka kayan da ya kai kaza nauyi ko kayan da ya kai kaza yawa. Dan adam sai zai gane waɗannan takardu suna da amfani, sai aka ci gaba da yin su. Sai duk muka tashi muka samu kuɗi na takarda, wani bai ma taɓa ganin zinariya ana ciniki da shi ba. Wannan duka sunansa ne saman. Musman kuma shine kayan da ake amfani da kuɗi don a saya. To mubadalatu saman bi saman shine ka ba da kuɗi a baka kuɗi, kamar ka ba da zinari a baka naira, kamar ka ba da naira a baka dala, ko ka ba da riyal a baka sefa. Wannan duka sunansa mubadalatu saman bi saman. Sannan akwai kuma mubadalatu saman bi musman, shine ka ba da kuɗi sai a baka kaya. Wannan abin da na faɗa sunansa ayin. Wannan ayin ɗin nan musman ne ba saman ba ne. Don haka idan na ba da kuɗi ₦10 sai aka ban ruwa, wannan shine an yi mubadalatu saman bi saman, ai bi musman. Ha kuma ana yin mubadalatu musman bi musman, shine ka ba da kaya a baka kaya. Ina buƙatar gilashin ido, kai kuma kana buƙatar waya. Yanzu ni gilashin ido nake da shi amma waya nake so. Ina da waya, kai kuma kana buƙatar wayar. Ni kuma gilashin ido nake so kuma tana hannunka, sai muka ce mu yi canji.
Sai na baka, sai kai kuma ka ban. Wannan shi ma ciniki ne, shine mubadalatu musman bi musman, shine ake ce trade by barter. Ka ba da kaya, kai ma a baka kaya. Ina fahimta, ana fata ana gane. Waɗannan abubuwa guda uku ku riƙe mini su yanzu, da kuma dukkan background ɗin da na baku akan kasuwanci a musulunci. Abin da zan ɗan ƙara mana kaɗan guda a gaba shine, idan an samu duk waɗannan, to kafin ciniki ya tabbata a musulunci sai an samu tawaffuru shuruɗi wal arkan, sai an samu rukunai su tabbata, rukunai, sharuɗa masu tabbata. Rukunai shine a samu abubuwa guda uku. A samu al'aqidan ko almuta'aqidan, shine shi mai saye da wanda zai saya. Idan babu ɗaya daga cikin su, cinikin zai yiwu? Ɗazu na ce mutum baya iya sayar da abu wa kansa, don haka dole sai an samu mutum nawa? Biyu. Wannan mutum biyun yana iya zuwa ɗan adam da ɗan adam, yana iya zuwa ɗan adam da kamfani, yana iya zama ɗan adam da wani wanda yake wakiltar waɗansu. A sai samu ɗan adam da ya zuwa ga wani, ko ɗan adam da gwamnati, ko gwamnati da gwamnati, an dai samu abubuwa nawa? Biyu. Rukuni na biyu shine a samu mahallul aqd, shine abin da za a sayar din ko abin da za a saya. Idan ni da kai nace Allah gafarta malam, wannan hular taka ina so, sai ka ce ƙwarai, ni kuma ina son kuɗin wurinka. Ni ina son hularka amma ban da kuɗi, zai yiwu ai cinikin? Ba zai yiwu ba ai. Ko kuma ka ce to tunda baka da hula ai kana da takalmi, sai na ce ba zan ba da nawa ba, zai yiwu ai cinikin? Don haka dole sai duka biyu kowa yana da wani abu. Idan akwai kuku biyu amma ɗaya bai da wani abu, ba ciniki za a yi ba, sai dai a koma wani abu, sai dai in ce zo ka mun aiki in biya ka, kaga kai iya abin da kake da shi amma ba abin da za mu musanye ba ne. Sannan abu na uku daga cikin rukunai shine sighatul aqd, shine sai an yi formula, shine sai an yi magana ko sai an yi motsi. Ai motsi ya fi laɓewa. Yanzu idan ina son hularka, kai kuma kana son kuɗina, sai na zauna na kalle ka ina kai kuma kana na'am, ina ta kallon hula, kai kana kallon aljihuna. Ciniki yayi? Dole sai an yi mai wannan motsi, shine sigatul aqd. Sai na yi magana, sai in ce ina so in sai hularka, kai kuma ka ce ina son kuɗinka, nawa? Wannan abun da muke yi din shine siga. Daga baya sai ya ce ya sayar, ni in ce na saya. Wannan shine sigatul aqd. Idan ba a same shi ba, ciniki yayi? Wannan abun guda uku dole ne, su ne rukunai. Sai an samu masu yin abun, sai an samu akan me za a yi, kuma sai an samu sigar da aka yi. Abubuwa nawa? Uku. To kowane ɗaya daga cikinsu kuma yana da sharuɗa, sai waɗannan sharuɗa sun cika. Mu al'aqidan, mutum biyu masu ciniki, dole sai an samu sharuɗa sun tabbata. Sharaɗi na farko shine al'ahliya, sai mun cancanci mu zama za mu iya yi. Idan ba mu cancanta ba, to ba za a iya yi ba. Shine legal capacity. Doka ta ba mu dama mu iya. Ni na kalle ka na ce ina so, kai kuma ka kalle ni ka ce kai ma za ka sayar, sai na ɗauka na baka, kai kuma ka bani. Daga baya sai aka gane ashe da mahaukaci kuka yi ciniki. Ciniki yayi? Ai an samu al'aqidan, kuma an samu siga, kuma an samu mahallul aqd, amma bai yi ba saboda sharadi bai cika ba, saboda marar hankali shari'a bata san shi a matsayin dan adam ɗin da za a yi hulɗa da shi ta cinikayya ba. An fahimta? Haka kuma ɗan yaro ƙarami wanda bai da wayo, sai yaro ya zo a hanya, sai ka da shi kace kai wannan kuɗin bai, kace mama na ne ta aike ni. Ina za ka je? Sai ce ta aike ni ne in je in kai kuɗin adashe wance. Sai ka karɓa, sai ka ce kana son keke? A yaro zai ce yana so. Sai ka ce karɓi keke nan baka kuɗin. Sai ya karɓa, kuma ka karɓi kuɗin. Cinikin yayi? Bai ba, saboda yaro bai da hankali. Ana fahimta? Don haka dai dole sai mutum ya zama yana da ahliya, hankali yana ciki, shekaru yana ciki, ko kuma kaiwa na kwakwalwar mutum ta kai yadda zai iya, ba dole sai ka yanke masa shekaru ba, tamyiz ake ɗaukawa. Sannan kuma yana daga cikin ahliya mutum ya zama ba bawa ba ne, yanda yana iya mallakar abu na kansa. Sannan yana daga cikin sharuɗa shine zama akwai yarda. Dama ta malam ina son hulanka, sai ka ce ba na sayarwa ba ne. Sai na ce maka malam za ka sai da hulan nan, sai na karɓi hular, sai na ajiye maka kuɗin. Wannan shine at-tarazi. Ba an riga an yi ba, ai mun yi magana, amma tun da sharaɗin maganar bai cika ba, shine kai baka ji ka yarda ba, to duk cinikin da babu yarda a cikinta, duk cinikin da babu yarda a cikinsa bai inganta ba. Shine at-taradi, illa an takuna tijaratan an taradin minkum. Da sauran sharuɗa. Wannan su ne manya-manyan abin da suka fi fitowa fili, wanda suka fi shafan mu a yanzu. Sai kuma sharuɗan da suke da alaƙa da mahallul aqd, shine abin da za a yi ciniki a kai ɗin. Ɗaya daga cikinsa shine an yakuna maqduran ala taslimihi, ya zama abin da za a iya miƙawa ne in an yi ciniki.
Kai gwanin harbi ne, gafarta malam. Sai ka ce mun, sai na ce maka ina sha'awar tattabara. Sai ka ce ga tattabaru aya sama, nawa za ka saya? Na ce maka a'a, ka kamo tattabara mana. Ya kace ai ni sharp shooter ne, kawai ka faɗi nawa za ka saya, ka kawo kuɗi. Sai ka kawo kuɗin kuma ka bani, don kuma sai kai harbi, sai ya faɗo a ƙasa. Cinikin yayi? Cinikin bai yi ba. Da ya faɗo a ƙasa ne sai a sake cinikin. Amma wancan na da da aka yi bai yi ba saboda lokacin babu shi a ƙasa. Sai abin yana hannunka kafin ka sayar. Wala tabi ma laysa indaka, kar ka sai da abin da baka da shi a wurinka. Kuna riƙe wannan ko? Wannan duka yana da alaka da al-maqudu alaihi. Sannan yana daga ciki shine an yakuna mubahat tasarruf, abin da ya halatta a iya tasarrufi da shi ne. Akwai abin da zan gani in ce ina so, amma abin haramun ne a musulunci. Don haka cinikin giya, ko da an ba da kuɗi ka ba da giyar, haramun ne ciniki. Don haka cinikin bai ma yi ba. Shari'a tana zuwa za ta ce ba shi kuɗin shi, ba shi giyar shi, sai a lalata giyar. Kuɗin da ka karɓa bai halatta ba, giyar da na karɓa bai halatta ba. Haka cinikin alade, haka cinikin kare, haka cinikin duk wani abin da bai halatta ba, babu shi a musulunci. Haka cinikin sai da ɗan adam. Ina fahimta, a'a, sai da ɗan adam na aikin nabin mutum sai a yi cinikinsa, ba ana yi ba? Da wanda suke sai da ido, da wanda suke kwakule gaɓoɓin ɗan adam a sayar, wannan duka tunda abin asali bai halatta ba, to cinikin ma bai halatta ba. Wannan su ne sharuɗan da suke da alaƙa da al-maqudu alaihi. Sai kuma sharuɗan da suke da alaƙa da siga, shine ya zama sigar dole ta zama a fili take. In na kalle ka maka sigina kawai, ya kai maka mun sigina, sai kawai na miƙa maka ka miƙa mu. Ai na maka sigina, kai maka mun sigina. Can an jima zan tafi, na ce kawo mana, kace kamar yaya? Na ce siginan da na maka ina nufi na saya ne, kai kuma kana nufi a baka sayar ba ne. To wannan bai yi ba, sai an yi abin da a fili kowa zai gane cewa wannan ciniki ne. Amma ba dole ba ne sai ya zama da baki da baki. Ana iya yi albai'u bit ta'ati, shine ka miƙa kawai, wannan ma ya miƙa maka. Yanzu in ka je supermarket ka je sayan abu, kana da buƙatar sai ka tsaya kana ta yi ne? Kana da buƙatar kuma ka tambaya ne? Za ga kuɗin a rubuce. Kuma in ka ga dama, in ka je ka sa face mask ɗinka kana shiru, kar ka kalli kowa. In ka ɗebo abubuwa ya ka zo ka tara kawai, sai a danna cap cap cap, sai a juyo maka da kwamfuta, ya ga kuɗinka, ya ka cire. Akwai wanda ya magana, amma cinikin yayi saboda an yi a aikace. Haka in dai an cika waɗannan sharuɗa, to ciniki ya tabbata. Kun riƙe mun rukunan ciniki? Rukunan ciniki da muka faɗa ɗazu, kun riƙe su? Su nawa ne? Su uku ko? Da masu ciniki, da abin da ake ciniki a kai, da sigar ciniki. Kun riƙe mun sharuɗa? Akwai sharuɗan da suke da alaƙa da masu ciniki, akwai sharuɗan da suke da alaƙa da abin da za a yi ciniki a kai, akwai sharuɗan da suke da alaƙa da siga. Kun riƙe wannan? To ku ajiye mu wannan background ɗin, cryptocurrency. Zamani bayan zamani, saboda yawan al'umma a duniya, da ba haka ake da yawa ba, da yawan ci gaban ɗan adam a ɓangaren kimiyya da fasaha, da kuma yawan yadda ɗan adam yake so ya ƙirƙiro abin da zai sauwaƙa masa kowace mu'amala ta duniya, sai zama harkar tattalin arziki a duniya yana ƙara ci gaba kullum. Ɗan adam daga amfani da trade by barter, in baka abu kai ma ka ban abu, shine cinikin manda da mene, gishiri da manda. Daga baya sai aka koma kuɗi da manda. Daga baya sai aka ci gaba aka fara kuɗi da kuɗi. To ana nan ana nan, kuɗin ma sai aka ce bari a koma abubuwan da suke wakiltar kuɗin, sai aka koma takardu. Ana ta takardu, ana ta takardu. Sai aka zo aka ci gaba, sai aka ce kai, takardu ma fa akwai wahala. Yanzu idan za ka yi tafiya, za ka je Saudi Arabia, yawan kuɗin da za ka kashe a Saudi Arabia, in ka je za ka ɗebi kuɗin ka sa aljihunka nawa ne? Sai aka ce a'a, ɗan adam wanda zai yi tafiya yana da buƙatar a bashi check, takarda ƙwaya ɗaya, amma an rubuta kuɗi da yawa a ciki. Wannan takardar tana ɗauke da kuɗi mai yawa amma a rubuce. Kuna ganewa? Daga baya sai aka zo aka ci gaba aka ce wannan check ɗin ai is only valid for one transaction. Kana zuwa ka bayar aka baka, ba ka sake ka ba a bani kayana gobe in dawo a cire sauran rabin, ba a haka. Sai aka ce to bari a kirkiro kuma da credit card, katin da ake amfani da shi, shi zai maka transaction nawa zai yi ta yi. Kuna ganewa? Daga baya sai aka zo aka ce ba a bukatan katin ma, ba a bukatan check din, ba a bukatan komi, kawai ka riƙe wayarka ko ka riƙe kwamfutar ka ko ka tura kuɗi su bi ta sama kawai, ba a ga takardan ba, ba a ga, kawai su bi ta sama. Yanzu duk ba haka muke yi ba. Yanzu da wanda ya baka ₦10,000 cash, da wanda ya baka ₦10,000 shi kuma ya turo maka ta waya, ya kaga ɗin ya kaga 10,000, wanne ne wanda asali ya baka 10,000? Duka.
Da ya wani kowa ya baka 10,000 ne. Ana fahimta? Dan adam sai zai ci gaba ya gane cewa yanzu in ina da kuɗi ma, kawai duk kuɗin mai da su lambobi kawai. Shi yasa wanda duk baya son wahala, in ka za ka bashi kuɗi, ce a gafarta malam, ka mai da su lamba kawai. Daga nan tashi ni tafiya ta, ba wanda ya ga kokobo a jikina, amma shi ya san lambobin kuɗinsa. Duk kuɗi ya zama mai ya zama lamba. To ana nan ana nan, shine waɗansu sai suka fara tunanin cewa ta ya za a yi lambobi ɗin nan da muke amfani da su, a madadin lambobin da banki ne ke control. Duk lambobi na da nake gani na wake turo lambobin? Banki ne ai, ba lamba na ba ne, lamban banki ne. Shi yasa za ga wani lokaci lamban ya ɗan ragu, ita ma ta ɗebi nata, ita take controlling ɗin lamban. Shi yasa banki yana rushewa, lambobin ka ma sun rushe. Shine ɗan adam sai fara tunanin hakan ma wahala ne. Yanzu bari ɗan adam ya ƙirƙiro hanyar da lambobinsa zai zama shi yake controlling ɗin kayansa, ba ruwan hukuma da lambobinsa. Idan kana da kuɗinka naira miliyan 100 a cikin account, account ɗin nan a banki yake, bankin kuma yana ƙarƙashin kulawar gwamnati. Haka in bankin gwamnati tana so ta san nawa kake da shi, za ta gani. In tana so ta ɗiba, za ta iya. In tana so ta ce a yi blocking, kar ka taɓa, za ta iya. Sai aka ce to ta yaya za ka samu wato access da kuɗinka, kai kuma kai kake juya kayanka, ko da kai da abokan hulɗarka? Wannan shi ya jawo aka samu cryptocurrency. An fara muhawalat ta yadda za a maida harkar kimiyya ta kwamfuta ta iya samar da yadda za a yi hada-hada ta cinikayya ta kuɗi ba tare da an yi amfani da banki ba. Har sai da aka zo shekarar 2009, wani da ake ce masa Satoshi, shine wanda ya fara Satoshi, ya yi amfani da kwamfutansa da shi da waɗansu suka samu suka ƙirƙiro waɗansu abubuwa ta hanyar cryptography na kwamfuta. Sai suka samar da wata hanya da za a iya hada da za ka iya ajiye kuɗi ba tare da alaƙa da bankuna ba, kuma ba tare da alaƙa da kowa ba, sai kai da kanka. Sai dai kawai ku yi amfani da cloud ɗin da ake da shi na space ɗin internet, sai ka buɗe ta hanyar wani abin da ake ce blockchain, wanda shine kamar rumbun ajiye harkar hada-hadar kuɗaɗe na crypto. In an ce crypto, ana nufi abin da ba a gani, ba a ji, ba a shafawa, shi ba ainu ba, shi ba wane ne ba, shi ba. Kuna fahimta ko? Suka ce bari mu fito tsaka-tsaki, sai mu samu wani abin da zai iya zama kai kake da control in security sa, kuma mutane suna da yancin da za su shiga, ba sai sun jira cewa ana regulating ɗin ya za su yi ba. Wannan shine abin da ya sa aka kirkiro da harkar cryptocurrency. To haka sai aka fara, kuma abin da aka fara da shi shine Bitcoin inda kuka sani. An fara da harkar Bitcoin tun abin kamar tatsuniya, kamar wasa, sai zama wato waɗansu daga cikin waɗanda suke ganin wannan harkar ana iya ajiye kuɗi da ita, ko kuma shi abin da aka yi sai aka ce wani abu ne mai darajar da ɗan adam zai iya musaya da hada-hadar dukiya da ita. Don haka kamar yadda zan iya in haƙa rami kawai in nemi sa'a in ta haƙa, sai in ce ina nemo in tono diamond ko ina so in tono kuza. Ana haka ko ba haka? In mutum ya shiga, yana iya ya tono ko baya yiwa? Yana iya mutum ya shiga bai samu ko ba iya? Sai ce to kamar yadda za ka shiga ka samo wani abu, yanzu kuzan idan na tono ko diamond ɗin ne, akwai abin da zai mun? Ba wani abin da zan yi da shi, amma wani yana so a haka. To kamar yadda ake mining ɗin, ka shiga cikin ƙasa ka haƙo abu, kuma wani ya ce yana so, sai ka samu, sai ka gano ni wani abu mai gwiɓi, sai ka ɗebo, sai ka ce wannan ai shine petroleum wa ai ana so, sai wani ya karɓa. Kai in aka baka, me za ka yi da shi? Baka buƙata. To kamar yadda ake haƙo wannan, shi kuma wannan a kwamfutansa ne zai haƙo, sai tara wani abu, sai wani ya ce yana so. Kuna fahimta? Shi in aka bar shi da shi haka kawai, ba abin da zai yi da shi, amma akwai wasu suna so. Kamar yadda idan ka haƙo wannan abin, za a iya ɗaukawa ka kai ka je ka sayar. Ai za a iya samun wani idan ɗan sa'a ne kawai ɗebiya shi haka kawai haka, sai ce kuɗi jama'a, sai wani ya ce zai saya. Kai in kana gani, kai kana gani wancan mahaukaci ne, wani kuma yana gani kai ne mahaukaci da baka san haka kuɗi ba ne.
Bari ba ku misali. Wani daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi, ana ce masa Urwa al-Bariqi. Wani ɗan kundumbala ne a harkar kasuwa, amma bai da jari, amma akwai basira da kundumbala. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya aike shi, sai ya ce, "Urwa, na ganka da basira, je ka sayo mun tinkiya." Sai ba shi dinari 1, ya ce je sayo mishi tinkiya. Da ya ɗauki dinari 1 sai tafi kasuwa, ya yi haya haya, ya dubi tukun irin yanayin tumakin, ba kowace mace ta dace da za ta kawo wannan basirar tasa da har annabi ya bashi. Ai akwai mutane da yawa da zai iya aika, wani bai ma taɓa jin sunan Urwa al-Bariqi ba. To amma annabi ya zaɓe shi, ya san zai iya ne, sai ɗauka sai bashi. Da ya je bayar, sai ya sayi tinkiya mai kyau, ƙosasshiya mai mai, sai koma gefe, sai ɗaure ta, sai zauna ya jira kasuwa. An aike shi ya je yi ne, ya je ya siyo, amma da ya sayi sai bai kawo ba. Ina so ku gane hikimar cryptocurrency ne. Da ya karɓa sai ajiye, sai ya zauna, sai wani ya zaga ya ce, "Ka wannan tinkiyan fa nawa?" Ya ba da zai ba. Can anjima sai da ya ga market ya matse, demand ya yawa, sai wani zai ce, "Wallahi ni fa wannan fa ko dinari 2 zan saya." Sai ce, "To kawo dinari 2." Shi ya saya nawa? Dinari 1. Sai ka fi dinari 2 sai sayar. Sai sake jiran kasuwa, ya leƙa ta nan, ya duba ta nan, ya duba, sai da jira irin yammaci la'asar litsin nan, wani ya bugu, ya da ya yi tsada, ya da ya zo saya, ya ce masa dinari 2, shi kuma nawa aka bashi? Dinari 1. Don haka sai wancan yanzu ya yi yaushi, ya dawo dinari 1. Sai ce masa, "Yaya, to yanzu haka?" Sai ce, "Wallahi zan sayar, kawo kuɗin." Sai saya a dinari 1. Sai dawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Ga tinkiya kuma ga dinarinka." Sai manzon Allah sai ya ce, "Kai, haka kake da basira?" Sai ce, "To Allah ya maka albarka." Ka san manzon Allah sai ba wasa. Ya ce, "Wallahi sai na zama da zan fito waje in ɗebi ƙasa in yi haka, wani zai ce nawa zan saya, saboda kawai ya riga ya yi albarka." Ita kasuwa sa'a ce gama ta mana. Za ku iya ku yi shekara 30 da wani, wallahi ku fita cirani, ku yi shekara 30 ana bugawa, ranar da za ku koma gida da ƙyar za ka samu kuɗin motan komawa. Shi kuma kafin a koma ya zama miliyoniya. Haka ne ko ba haka ba? Kowa da rabon da Allah ya bashi. Bari ɗan baku dariya kaɗan. Wani aboki na ya ban labari, ya ce waɗansu mutane daga kudu suka zo neman kuɗi a arewa, da Victor da ɗayan, menene sunan ɗayan ne? Da suka zo sai ɗayan ya yi kuɗi, ɗayan kuma bai yi kuɗi ba. Ɗayan ya yi kuɗi, ya sai mota, ya sai wane ne, ya kai kuɗi gida, an yi wane ne, ana ta harkoki, ya sai jari a can. Shi kuma wannan faci yake yare yana faci, kuma gashi sun zo tare, kuma jarin su iri ɗaya. Shine sai aka zo aka ce, sai aka zo aka same shi ya yi tagumi. Sai aka ce, "Victor, ya ne tagumi?" Ya ce, "Kai, garin ne." Ya ce, "Ka dubi wane fa, ya yi kuɗi, ya yi wane ne, ya sai kaza." Aka ce, "To wane, kai ma ka gode ma Allah mana." Ya ce, "Da ya yi min ne." To kaga idan Allah ya ce za ka yi, za ka samu. Wani kuma yadda ya ji haushin Allah akan bai masa ba, amma ba zai bashi ba. Don haka shi wannan Satoshi, irin yadda za ka ɗebi ƙasa ne fa kai haka, ba kun gane misalin ba? Irin yadda wani zai ce bari in ta haka nan sai na samo kaza, wani kuma ma zai rubuta akan sa ma ya mutu. Shi ma sai haka, sai aka tattara waɗannan abubuwan, shi ne aka yi waɗansu rumus. Sai aka ce wannan abun kamar silai ne na zinari, amma silai ɗin na zinari ba a ganinsa, kamar yadda naira 100,000ka ba ka gani, amma in ka ga lamba 00 za ka da har yanzu akwai 100,000, ina yake? Ai ba za gani ba, amma za ka iya kashewa. To irin haka ne shi ma, sai ce wannan abun yana daidai da sile ne na zinari. Shi kenan ko sai wasu suka ce za mu saya. Lokacin yana da arha, aka riƙa saya, aka riƙa saya, aka riƙa saya, sai zama wannan ƙwaya ɗaya da kake da shi ɗin nan sunansa Bitcoin ƙwaya ɗaya. Nawa ake sai da shi? Sai a ce sule kaza daga cikin dala. Daga baya da aka zo wasu suna nema babu, sai in zo in same ka in ce, "Kai ka saya fa, sule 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 ka saya, don haka sule 100 kenan a cikin dala ɗaya. Kai kuma nawa ka sai?" Ce sule 10 10. Kuna fahimta? Wannan kuma ya ce a'a, dala ɗaya ɗaya. Da haka da haka da haka, buƙatar da mutane suke da ita akan wannan Bitcoin ɗin sai ta zo ta fara ƙaruwa. To sai wani ma sai ya zauna, sai ya buɗe nasa ya ce, "Ni nawa ba Bitcoin ba ne, nawa sunansa Ethereum."
Wani kuma sai zai buɗe nasa, me sunansa? Shi kuma wannan sai ya ce nasa mene? A ba zo Pi ba tukuna. Ai ba ta fashe ba. Muna magana kan wanda ya fashe ne. Yawwa. Wani ya ce nasa Litecoin, wani ya ce nasa, aka yi ta yi. A yanzu haka a duniya muna da waɗannan tsarake-tsarake na cryptocurrencies ko digital currency wanda ba a ganin su, wanda mutum ya kirkira ta hanyar kwamfuta ta waccan hanyar, ana da su sama da 2,000. Don haka wannan Pi ɗin da kuke ta magana a kai na 2,000 da wani abu ne. Kafin a zo kansa akwai waɗansu tukunna da yawa a layi, waɗanda wasu su ma ba a musu farashi ba, kamar yadda har yanzu ba a yi wa Pi farashi ba. Har yanzu in ka duba za ga su farashinsa a dala 0.00, don haka bai da kuɗi ko kuma tukunna, amma ana ta tarawa, kuna ta mining, ana ta haƙan kuza. Kuna fahimta ko? Wannan shine abin da ya jawo harkar cryptocurrency zuwa yanzu. A yanzu haka nan da nake muku magana, Bitcoin ɗin nan guda ɗaya, wannan na duba shi ƙarfe 3:30 da suka wuce yau ɗin nan, yana dala 19,000 ƙwaya ɗaya da 145. Na kuma buga nawa ne dala take a black market a ƙarfe 3:30 na yau, na samu average ɗinta tana naira 730. Don haka idan kana da Bitcoin ƙwaya ɗaya, kana da naira 13,975,850 idan kana da Bitcoin ƙwaya ɗaya. Wani kuma yana da Bitcoin 1,000, wani yana da Bitcoin dubbai. Don haka nawa kuɗinsa yake? Wannan shi yasa mutane suka yi ta sa jarinsu a cikin harkar cryptocurrency, wanda yanzu yana daga cikin hanyar da ake hada-hada ta kuɗi mai girma, kuma wanda mutane da yawa suke samun arziki cikin sauƙi a wannan hanya a yanzu a duniya. Kun ji menene cryptocurrency? To yanzu mu ɗauko darasinmu na background ɗin farko na da na albai, sai ku ɗauko wannan cryptocurrency, sai mu haɗa su aure mu je auren zai yiwu ko ba zai yiwu ba. Menene hukuncin cryptocurrency a musulunci? Lokacin da wannan abun ya fito, tsarin musulmi shine wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukum Allah fi. Komai namu muna so mu binciki mu ji ya halatta ko bai halatta ba. Sai aka riƙa kaiwa malamai. Malamai sai suka kasu kashi uku. Waɗansu malamai su ce ban sani ba, saboda su huta kawai, ban sani ba, kuma da gaske ba su sanin ba ne, saboda abun akwai rikitarwa mai yawa a ciki. Kuma duk abu mai rikitarwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce faman ittaqa shubuhat istabra li dinihi wa irdi. Duk wanda ya guji shubuha ya tsira, kawai ka ce baka sani ba. Kashi na biyu shine malaman da suka yi tawakkufi, suka ce ni na sani amma ban gama sani ba. Idan na ce zan haɗa in fito da shi tanan tanan, zan iya ce halal ko in ce haram, amma ina jira tuku bari ji waɗansu su yi magana kafin ni in yi. Wannan shine tawakkufi, ya bambanta da na farko. Kashi na uku na malamai shine waɗanda suka ce sun sani kuma suka faɗi hukunci, su kuma sun kasu kashi biyu. Waɗansu suka ce haram ne Bitcoin, ai haram ne cryptocurrency. Haramun ne mene? Cryptocurrency. Duk abin da ka ce halal ko haram sai ka kawo dalili. Haka menene dalilin ku na cewa haram? Suka ce haramun ne kaulan wahida, wanda kuma shine maganar mafi yawa daga cikin malamai har ya zuwa yanzu. Jumhurin malamai suna ganin cewa cryptocurrency haramun ne, su ne suka fi yawa. Me yasa kuka ce haramun? Suka ce dalili na farko, bari mu koma background ɗinmu. Ana yin ciniki ne da sunan albai ta hanyar amfani da almal, mubadalatu malin bi malin. Kar ku manta da duk abin da muka faɗa da fa, cinikayya da musanye tsakanin dukiya da dukiya. Kuma mun faɗi mai dukiya ko ya zama al'ain ko ya zama mai almanfa'a. Wanne ne ɗaya daga cikin su cryptocurrency ya shiga ciki? Shi ain ne? Shi manfa'a ne? Sai suka ce to malun ne gairu mutakawwam ko kuma laisa bi malin aslan. Don haka tunda ba dukiya ba ce kwata-kwata, to ma ciniki akai bai halatta ba. Saboda in ka ce dukiya ce, ko ɗaya ya zama dukiya abin da ake gani a taɓa, ko kuma abin da amfani ake yi da shi. Wani amfani ake da cryptocurrency? Kuna fahimta? Sannan ina cryptocurrency, ina yake? Baka gan shi ba. Sai suka ce to ba mal ba ne, don haka haramun ne. Sai zama za ka yi mubadalatu malin ne bi shay'in ghairi ma'ruf wa shay'in ghairi muqawwam.
Abinda ba za a iya gairu mutaqawwam, ba za a iya kawwama shi ba, za ka taya za ku kace a alaka da wani abun haramun ne? Kun gane dalilin su na farko? Dalilin su na biyu suka ce dukkan abin da shari'ar musulunci ta sanya a matsayin yana iya jawo a ce abu ya zama haramun, akwai a cikin cryptocurrency. Suka ce abin da ya fi komai fitowa fili daga ciki shine a addinin musulunci an haramta yin ciniki na algharar, shine ciniki na uncertainty, cinikin da ba tabbas. Akwai wani ciniki a duniya da ya fi rashin tabbas kamar cryptocurrency? Tsakaninku da Allah, akwai mai tabbas a cikin yanzu? Ku masu yi. Suka ce to duk abin da babu tabbas, hadisi ne kuma na Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin Abu Huraira, naha an bai'il gharar, ya hana cinikin da ba tabbas. Idan wanda na ce masa ya harbo mini kurciya a sama, ga kurciyan ina gani, shi ma yana gani, aka ce haramun ne, to cryptocurrency shi kuma ina ma aka gani balle? Da a ce kurciyar ma ta ɗauka ne ta ce, aka ce ina son abun, sai a ce a harbo hala a sam, amma shi ba a ma ganta ba. Ita wannan an ganta an ce haramun ne, to wanda ba a gani ba fa? Dalilin su na uku, suka ce haramun ne saboda wato yana buɗe ƙofa na aikata abubuwa na haram da yawa, kuma duk abin da yake buɗe ƙofa na abubuwa na haram to shi ma haramun ne ai, saboda saddu zari'a ɗaya daga cikin wato usul ne na abin nan na mazhabobi, cewa shari'a sai ta toshe ƙofa tun kafin ma abun ya faru. Idan wane ana tunani zamansa da wance su keɓe su biyu zai iya sa yi zina, sai a ce to kar ma ku keɓe su biyu. Keɓewa da macen da ba matarka ba ya halatta? Za ku yi wani abu ne? Me yasa aka ce bai halatta ba? Saboda kar a yi, sai aka ce to bai halatta ma a zauna tare a wuri ɗaya ba. Kuna fahimta? Shiga gidan wani baya nan, sai aka ce haramun ne. Ha, in ka shiga da ka taka ka fasa wani abu ne? Me yasa? Saboda ta yiwu in aka ba da dama a riƙa shiga gidan wani baya nan a iya laifi. In wani ya shiga ba laifi zai ba, amma duk da haka an ce haram ne. Sai aka ce to duk ƙofar da za ta iya sa a yi haram, ita ma haramun ce. Sai aka ce to ita cryptocurrency ana amfani da ita wajen ayyukan haram da yawa. Ana amfani da ita wajen yin forex irin wanda bai halatta ba ta hanyar riba. Za ka iya yanzu wanda yake da dala sai ka ce turo maka dalar, kai kuma za ka bashi coins kaza, kuma sai ka zo ka riƙe, sai a yi wato riban nasi'a. An gane? A yi jinkiri, kai baka bayar ba a lokacin da ya kamata a bayar. Kaga wannan ya zama shi ma an shiga. Suka ce kuma ana amfani da shi wajen money laundering. Shine in ka saci kuɗi mai yawa, yanzu in ka je ka sa a banki za a gani, in ka ɗauka aljihunka za ka yi tafiya za a gani. Ta yaya za ka yi ka tura shi a gani? Ka tura shi a inda banki bata ma sanya ake ba, sai ka tura ta cryptocurrency, sai ka sai coins da kuɗin, shikenan ba wanda ya sani, kuma ta tafi kenan, an ɗaure kuɗin kawai. Kun fahimta? Don haka duk abin da yake bayarwa zuwa ga haram shi ma haram ne. Sai suka ce don haka haram ne cryptocurrency. Dalilin su na gaba suka ce haramun ne saboda caca ne. Me yasa ya zama caca? Suka ce caca shine duk abin da aka gina shi akan sa'a. Bari in gwada sa'a, bari in gwada sa'a kawai, in sa kuɗi na in sayi kaza za ta fashe. Ai ana gwada sa'a ne, akwai wanda yake da tabbas ne. Sai suka ce to me caca? Dan ba gwada sa'a ba ne? Ka ɗauki kuɗinka ka je ka saya abu na lottery, sai a ce idan Madrid ta ci Barcelona, wannan ne zai ɗauki kuɗin. Idan Barcelona ta ci Madrid to yayi asara. Ba zai gwada sa'a ba ne? Kaga in aka ci Madrid kaga shi aka ci. Sai aka ce wannan gwada sa'a shine caca, shine kuma Allah madaukakin sarki ya ce yas'alunaka anil khamri wal maisir qul fihi ma ithmun kabir, laifi babba a cikin giya da caca, don haka haramun ne caca. Sai suka ce don haka tunda ita ma wannan gwada sa'a ne haramun ne. A wannan dalilan masu ɗan ishe ku ko? Wannan duka dalilan waɗanda suka ce cryptocurrency mene haramun ne. Na ga wasu ba su ji daɗi ba. Ai adalci ne na karatu, dole mu faɗa. Waɗansu kuma suka ce a'a, ya halatta. A'a, ba da za ka lafiya. Yana cewa wai a kamun juice ne, na ce a bari sai na gama. In aka sa a nan zan sha kaɗan ne in rage, gara a bari in na gama a bani in ta sha sai na shanye. Ka aje mun a wallet. Saboda haka waɗansu malamai kuma daga cikin malamai waɗanda suke buga shari'a da zamani suka ce cryptocurrency ya halatta.
Suka ce akwai abubuwa da za su zo in ka ce za ka ɗauke su ka yi musu duba tsukakke, baka musu duba mai faɗi ba, bi ma'ana ka dubi yadda shari'ar musulunci take da faɗin da ta dace da canjin zamani da ci gaban zamani, to ko ka ce haramun za a kai lokacin da za ku zo ku ce halal ne. Yanzu saboda ba ku ga yaya take ba ne shi za ku ce haramun, amma waɗanda suke duban abu can nesa sai su ce su a wurinsu wannan abun ya halatta. Me dalilin ku? Dole kuma ba ku kawo dalili. Suka ce akwai. Me yasa cryptocurrency ya zama halal? Suka ce saboda Allah ya ce mana duk abin da ya zama ciniki ne asalinsa ya halatta, wanda ya ce ya haramta shine zaka ce kawo dalili, saboda Allah ce wa ahallallahu al-bai'a, Allah ya halatta ciniki. Haka idan ina da coins Bitcoin guda uku sai ka ce za ka saya, kuna fahimta? Da ka saya sai ka bani shi, ni kuma sai na tura maka Bitcoin guda uku, za ka ga sun shiga ko ba za ka ga sun shiga ba? Za su shiga wallet ɗinka ko ba za su shiga ba? Kai ma za ka iya sai da su wani ko ba za ka iya ba? Don haka tun da na tura maka kai kuma ka bani, an yi mubadalatu malin bimal, an yi ciniki tsakanin in bayar kai ma ka bayar. Wannan abun shine ma'anar wa ahallallahu al-bai'a, Allah ya halatta ciniki. Allah ya ce cinikin abu kaza ko abu kaza. Don haka tunda Allah bai takaita akan me za a yi ciniki ba, ku bar shi a buɗe. Wanda ya ce haramun ne sai a ce ya kawo ayar da ta ce haramun ne, amma ayar wanda ya ce halal tana nan dama tun kafin shi mutumin ya fara magana wa ahallallahu al-bai'a. Kun ji dalilin su na farko? Aka ce to ya za ka yi da hujjojinsu? Ya ce akwai yadda zan yi da su. Hujjarsu ta farko sun ce wannan abun in ma an yakuna shay'an ma'duman wa laysa bimal, wa in ma an yakuna malan lakinnahu ghayru mutaqawwam. Ko dai ka ce ba dukiya bace, ko kuma ka ce dukiya amma wanda bata da value. Kuna fahimta? Ya za ku ce akan mun ce dole in za a yi cinikayya a yi mubadalatu malin bimal, cryptocurrency kuma kun ce ba mal ba ne? Sai ce mal ne. Yace kai ne a wurinka ba mal ba, amma duk wanda ya yarda ya ba da kuɗin sa ya ce a bashi, ya san mal zai saya. Don mutum yana da hankali ba zai ba da kuɗi a bashi abin da ba mal ba. Sannan abu da yake suna mal shine abin da ni a wurina mutaqawwam ne, wala yalzamu min sihhati kaunihi mutaqawwaman an yakuna mutaqawwaman inda ghairi. Ba dole ba ne sai wani ma ya yarda da cewa mutaqawwam yana da kima. Ni in yana da kima a wurina shikenan. Wannan ƙasar da wanda yayi haka sai ka ce zaka saya, wani zai ce kai wawa ne, kai kuma zaka ce wancan din kai ne wawa, saboda da ka zo saya ka san me zaka yi da shi, kuma ka san dukiya ce. Bari in baku misali. Shaddarka, ba kun san shadda ba? An tattara abin kazanta a ciki, za ka zo ka kwashe, za a ja zubar. Kana so ne? Ba ka so. Kun san yadda ake yi da shi? Ana kaiwa gona a yi ne. Wanda za a kai masa gona kyauta ne? Me zai yi? Zai saya. Me ya saya? Kashi ya saya. Kashi a wurinka mal ne? Kashi a wurinka mutaqawwam ne? Amma shi a wurinsa ba mal ne kuma mene? Mutaqawwam. Don haka idan shi a wurinsa ya yarda zai saya kashi kuma ya ba da kuɗi, kuma baka ce ya laifi don ya saya kashi, baka ce wawa ba, ya zaka ce wanda ya saya cryptocurrency wawa bai ga dukiya ba? Kuna fahimta? Suka ce abin da ka gamsu da shi a matsayin dukiya shi da dukiya, ba abin da mutane kowa waɗaiɗaikunsa suka gamsu da shi ba. Waɗanda suke wannan abun su a wurinsu wannan rumus ɗin da ke cikin wallet kuɗi ne, kai ne baka ga ya zama kuɗi ba. Suka ce misali na gaba, wannan abin da na ciro yanzu sunansa mene? Wallet ne. Wallet ɗin na ko kuɗi a ciki? Wannan ba sabon kuɗi ba ne? Duk wanda na bashi a nan a cikin ku zai karɓa. Amma yanzu don Allah inda a China na haɗu da ku, kuma ku 'yan China ne, sai ne haka, sai na ce wa ke so, za ku damu da shi? Su a wurinsu me? Wannan banza ne, saboda in ka je kasuwa ko a shana ba zai saya maka ba, ba wanda zai kula da kai ba, saboda yana ɗauka duba sunansa takarda, amma a nan yana matsayin kuɗi. Kuna fahimta? Suka ce haka ne cryptocurrency. A wurin waɗanda suke harkar sun san kuɗi ne wannan, amma kai a wurinka ba kuɗi ba ne, kamar yadda wannan takardar ma da ka ɗauke ta kuɗi wani bai ɗauka kuɗi ba ne.
Wani kuma a ƙasar su bai da amfani, shi yasa zai ce gairu mutaqawwam. Amma kai a wurin ka ka san mutaqawwam ne, shi yasa ka ɗauka har ma ka mai da kayanka a wallet kuma ka ɗaure ka mai da shi a aljihu. Kuna fahimta? Suka ce to haka wannan shine harkar cryptocurrency. Maganan ku ce ba mal ba bai taso ba, mal ne. Kai ne dai a wurin ka ba mal ba. Suka ce sai dalilin ku na gaba. Kun ce wannan abin ai caca ne, gambling ne, saboda ai gwada sa'a ne. Zaka in kai haka kace kawai kamar yadda ɗan caca zai ce bari ya gwada ko za a ci. Me za ku ce akan wannan? Suka ce abinda za mu ce akan shi ne ai akwai kasuwanci da yawa dama na gwada sa'a, kuma a haka ake yi amma bai zama haramun ba. Don haka cryptocurrency ma yana cikin wannan layin, ba yana cikin layin ɗan caca bane. Wanda ya haƙa cikin rami yana so ya tono kuza, ai caca yake yi. Yana so ya haƙo diamond, akwai ne a cikin diamond, akwai a ciki, ya gani bai sani ba, amma ta yiwu a samu, so da wani yayi ya samu. Sai ka ce haramun yake yi saboda yana caca? Ba caca yake yi ba. Idan ya biya kuɗi a filin kafin ya haƙa, ya halatta ya biya kuɗi, ya halatta. Mai gonan ya ce masa ba za ka shiga ba sai ka biya, sai ya biya kuɗi, gashi zai yi abin da ba tabbas, kuma ka ce ya halatta. Me yasa zaka ce wannan baka ce caca ba? Me yasa zaka ce cryptocurrency caca ne? An fahimta? Suka ce misali na gaba shine musabaka. Idan za a yi tsere-tsere akan wani abu, sai aka sa kowa yana so ya ci, su 100 kuma za su taru akan abu ɗaya, kuma duk wanda ya ci zai ɗauka. Ina ce musabakar ta halatta, kuma mutum ya ci ya samu ya halatta. Akwai wanda yake da tabbas cewa shi zai ci, kowa ma zai gwada mai sa'a, kuma ya halatta, ba caca bane. Kuna fahimta? Misali na gaba suka ce ai bai ulgarar ne. Shi ma suka ce muna da rabi. Ya za ku ce bai ulgarar? Wai ciniki ne wanda bai da babu tabbas. Saboda haka duk abin da ba a riga an gama gane shi ba bai halatta a sayar ba, saboda na har Rasulullah an bai ilgarar. Suka ce hadisi ya inganta, ya hana cinikayyan garar amma bai hana cryptocurrency ba, saboda garar daban, cryptocurrency daban. Idan ka ce haka ne, ai akwai abubuwa da yawa a shari'a waɗanda akwai garar a cikin su, amma garar ne waɗanda la taltafitu ilaihi shari'a, wanda shari'a ba ta kallon sa, ba ta waiwayen sa. Don Allah, a cikin wanda yake so ya sayi iri na kaza, in kana so ka yi iri, kai kiwon kaza, wace iri zaka saya? Yar karama zaka saya ko yar tsako? Sai ka zo kai ta ci da ita, za ta girma? Ina tambayan ku, za ta girma? Allahu a'lamu ko? Idan ta girma za ta yi koyi da yawa? Allahu a'lamu. Akwai rashin tabbas ko babu? Amma ya halatta a saya? Idan kana so ka sai baiwa, in aka zo cinikin baiwa kuma kana so ka yi sadaka da ita ne don ta sama maka ɗa. Na yi magana akan ciniki na sayarwa, ban yi magana akan aure ba, saboda aure ba ciniki ba ne. Amma wanda yake so ya sai baiwa, sai aka kawo ta, sai ya ce wa ubangidan, ya yanayin ta da Allah? Na farko tana haihuwa, na biyu kuma shi fa yana so ta, shi fa amfanin da yake so ta masa amfani ne na mace, to haka kuɗi zai biya ya saya. Ya zai sani? Ana gwadawa ne kafin a saya? Sai dai saya akan me? Allahu a'lamu bi muradi bi zalika. Sai a zo a gwada a gani, in an dace a dace, in ba a dace ba ya mayar masa, ya ce wallahi shi bai yadda ba. Amma dai ba yadda za kuma in ya yadda ya je ya ce a mayar masa, in dai ba aibi bane na ciwo, ya ce yana so amma yana so ta zama tana da kaza, tana da kaza, tana ta ya za a sani? Ai Allahu a'lamu. Aka yi ciniki a haka kuma aka ce cinikin ya halatta. To ashe baka cewa kowane abu ne don akwai garar kuma sai ka ce ya haramta, sai dai in garar din fahish. Ina fata an fahimta. Don haka maganar cryptocurrency akwai garar, suka ce ba garar a ciki. Ka saya kuma wani kana ganin shi, shi ya saya yayi kuɗi da shi, wani ma ya kuɗi. Don haka kai ma ka saya kana so kai kuɗi, don ta rushe kuma wanda ya siyo kuɗi ma tana iya rushewa, ballantana wanda ya siyo kayan kuɗi. Kuɗi ma kana iya sayowa ai a zo ai asara. Sannan suka ce ai mun ce muku kuma yana bayarwa zuwa, yana bayuwa zuwa ga haram, ana abubuwan haram da yawa da shi, ana ɓoye kaza, ana ɓoye kaza. Suka ce mun ji, ai abubuwan da ake haram da su suna da yawa, amma duk ba ku ce haramun ba. Waye a cikin ku yake zuwa kasuwa? To duk kuna zuwa? A cikin kasuwan da kake shiga, wani kasuwa ne wanda ba a cin riba? Wani kasuwa ne wanda ba a sai da abun haram? Don haka kasuwancin da ake yin abun haram a ciki ya sa kasuwanci ya haramta? Kai ne dai da kake aikata haram sai a ce naka haram, amma don wani ba zai aikata haram ba kuma ba za ka ce shi ma zama haram ba.
Ya halatta kwana a hotel? Ya halatta gina hotel a zo a kwana ka karɓi kuɗi? In ka ce bai halatta ba, sai in ce in ka je Makka aikin hajji da umra, ina ake kwana? Don ka gina hotel a kwana ya halatta ko bai halatta ba? Ana zina a hotel? Ana shan giya a hotel? Ana luwaɗi a hotel? Ya sa hotel ya haramta? A ya sa masu yin luwaɗi a hotel ya haramta su yi, masu zina a hotel ya haramta su yi, amma bai haramta gina hotel ba. Wanda duk zai je ya yi haram ɗinsa shine haram ɗin ta tsaya a kansa, amma bai haramta ba wa wanda shi ba haka zai yi ba. Idan ka san ana yi baka hana ba, shine kai laifi, ko idan ka yi don ayi haram shine kai laifi. Amma kai ka yi don halal, sai wani ya je haram a ciki, ba kai ka gaito shi ba, ya halatta ka ci kuɗinka. Ina fata an fahimta. Sai suka ce don ana amfani da cryptocurrency a yi money laundering, ba a amfani da bankuna a haɗa baki da su su ma a yi money laundering, ya sa aikin banki ya haramta? Sannan in ka ce haka ne ma, uwa uba shine ina ne cibiyar cin riba a iya sanin mu? Bankuna ba shi ne cibiyar cin riba ba? To ya sa harkar bankuna gaba ɗaya ya haramta? Ba zai haramta ba, saboda dole ne a ci gaba da yin amfani da shi. Yanzu bankunan musulunci da ake buɗewa, inda a ce ya haramta a yi banki kwata-kwata saboda ana cin riba, da su ma sai a ce haramun ne. Amma wanda zai yi haram shine nasa haram, wanda zai yi halal fa? Don haka wanda zai yi amfani da cryptocurrency akan abin da ya halatta shi ma ya halatta, kamar yadda wanda zai yi amfani da banki a tsarin da ya halatta shi ma ya halatta. Jama'a, an fahimta? Akwai wani dalili da ya rage daga cikin dalilan waɗanda suka ce haramun? To waɗannan sun ba da nasu, sannan kuma sun dawo kan dalilan waɗannan duka sun ba da amsa a kai. Don haka sai suka tsaya akan cewa cryptocurrency ya halatta. Ni ba me ra'ayinka? Ni zan yi amfani da ra'ayinka. Kai kana tare da suwa? Ga ta mala. To liman ya ce ya halatta. Ku fa? Ku ma kun ce ya halatta. Wannan shine argument ɗin da malamai suka yi dangane da cryptocurrency. Kuma gaskiyar zance shine in ka dubi ta fuskar dalili da kuma la'akari da yadda tsarin zamani yake tafiya, shari'ar musulunci kuma tana da maturity, wato kasancewa tana daidai da kowane zamani da duk abin da yake cikinsa, da kuma batun cewa ita shari'a tana da sa ido akan abu, don ta ce ya halatta ba ta sake wa mutum abu ba, sai ta rinka ce amma fa banda kaza, tana regulating. In dai za a bi ka'idoji na shari'a kuma a bi ka'idoji da suka halatta na hanyar hada-hada ta kasuwanci, to cryptocurrency ya halatta a musulunci. Jama'a, an fahimta? Wannan shine abin da muka fahimta dangane da mahanga ko matsayar addinin musulunci akan cryptocurrency. Sai abu na ƙarshe shine daga cikin tsarin cryptocurrency, abin da mutane suke yawan tambaya a yanzu shine tsarin Pi blockchain. Shi wannan Pi ɗin nan yana ɗaya daga cikin abubuwan da suka zo a ƙarshe-ƙarshe a yanzu a cikin harkar cryptocurrency. Kamar yadda kuka ji na muku muƙaddima akan tsarin Bitcoin da sauransu nan duka, haka ne irin tsarin Pi ma, amma su suna da ɗan bambanci. Su sauran dukansu wani ne ya yi mining, ya ƙirƙiro su, ya tara coins ɗin zai sayar. Amma na shi kuma na Pi da suka buɗe, shi yasa ya samu wato karɓuwa da mutane da yawa, shine kai da kanka ne za ka iya ƙirƙirowa, ko ka amfani da kwamfuta ka, ko ka amfani da waya, ka samu yadda za ka rinƙa ƙirƙiro points ɗin da su za su ƙirgu a matsayin coins ɗin. Waɗannan kuwa idan suka taru, su ne waɗanda za a iya zuwa su zama su ma malum mutakawwam wanda wani zai iya sayi. Baka idan mutum ya ce cryptocurrency bai halatta ba tun a farko, to ba zai taɓa halatta maka Pi ba. Kuna fahimta? Amma idan mutum tun a farko ya ce maka cryptocurrency ya halatta, to dole ya ce Pi ya halatta, domin duk uwar ubansu ɗaya ne. Kun fahimta da kyau? Saura da me? Shine yanzu wannan Pi ɗin yana cikin abin da yake damun ku matasa. Kun yi nisa a cikin wannan harka, waɗansu daga cikin kuma sun haukace har sun zama ta yadda in ta fashe ma bai halatta a saya a wurin su ba, don ba a sayan abu a wurin mahaukaci. Wato matsalar da take damun ku matasa, bari in gaya muku, shine ni a iya fahimta ta, wannan hada-hada da kuke yi da ƙoƙari da kuke yi akan harkar wato Pi ya halatta, amma gaskiya ina ganin wautar da yawa daga cikin. Ina so ku zama kuna da hankali, kuna auna abubuwa da yadda zamani yake tafiya, kuma ku rinka gina abu based on realities and facts. Kar ku rinka ginawa kawai based on wato assumptions and hallucinations. Abin da nake so ku ɗauka shine wannan harka, tun waɗanda suka ƙirƙiro ta a farko, harka ce ta basira ta kimiyya, sun sha wahala ƙwarai da gaske. Waɗansu sun yi asara mai yawa. So da harka ce da take da alaƙa da intanet, kuma harka ce da take da alaƙa da duniyar cloud, Wanda yake ɓoye, ta yanda abu ɗaya kawai in ka rasa sai ka kasa iya accessing duk wannan dukiyar taka, sai zama duk kayi asara, ta rushe a banza. Don haka mutanen da suke controlling wannan abun suna da hankali, suna da kuma tunani wanda yake tafiya faster than ɗin yadda ku kuke yi. Da yawa daga cikin kun ɗauka an ƙirƙiro wannan abun ne kawai don kawai ku kuɗi. Shi yasa galibin ku ina ji kuna lissafi in billions, in trillions, in quadrillions, in wane ne. To bari in gaya muku. Ni a fahimta ta, wannan a hasashe ne, a kan abin da nake la'akari da yadda abubuwa ke zuwa ya dawo. Wannan ba zan gaya muku da harshen addini ba ne, don haka ko ku gaskata ko ku ki gaskata, wannan duk ɗaya ne a gare ku. Ni abin da nake fahimta shine Pi ɗin nan akwai wani abu na gaskiya a cikinta da zai zo ya fashe kuma waɗansu su samu arziki da shi. Amma galibi daga cikin waɗanda suka dogara da shi, in ta fashe za ta rushe da su ne. Kuma fasatadhkuruna ma aqulu lakum. Ba ina muku mummunan fata ba ne. Duk wanda ya tsaya ya dogara da wannan abin zalla, to ku sani da cewa wa inna auhanal buyuti la baitul Ankabut, haka Allah ya ce, mafi raunin gida shine gidan gizo-gizo. To kuma duk harkar network, ba net asalinsa na spider web ba ne? To kamar yadda kake ganin spider web yake da irin wannan abu, kuma in ka zo wucewa ko fuskan kama ya yaye masa gidan, haka duk harkar internet da harkar network za ta iya rushewa lokaci ɗaya. Don haka wallahi za ta rushe da yawa daga ciki. Don haka ku shiga cikin wannan abun amma cikin basirar. Akwai waɗanda za ta iya fashewa ta sa su samu arziki da yawa, amma waɗanda suka dogara da ita, waɗanda za ta rufta da su, su suka fi yawa. Bari ga muku dalili. Duk wanda yake da hikimar neman kuɗi da gaske baya dogara da wannan harkar ta al'ankabut kawai ya jira wannan harkar kaɗai za ta sa ya kuɗi. A'a, waɗanda suka fi kowa kuɗi a duniya a harkar cryptocurrency ma suna yin kuma harkar neman kuɗi ta hanya ta ƙarfi ko ta hanya ta sana'a ko ta hanya ta wane ne. Wanda ya fi kowa kuɗi yadda kuka sani yanzu a duniya shine Elon Musk. Elon Musk nan shi ya fi ku duka yawan jari a cikin wannan harka ta Bitcoin, amma ba ita ce babban harka ta kasuwanci ba. Yana kera motoci, yana kera abubuwa na space, yana kere-keren abubuwa na science and technology. Wannan su ne manya-manyan abin da ke kama masa kuɗi, ba wannan harkar ba. Kar ku yi tsammani irin wancan mutum mai babban jari bai dogara da harkar Bitcoin ba, kai ka zauna ka ce za ka dogara da Pi, ka ce wai za ka yi kuɗi. Sannan abu na biyu shine duk wannan harka ta harkar cryptocurrency yana karuwa ne fa gwargwadon yawan demand. Bitcoin ta zo ta kere sauran, ta bar su a can ƙasa ƙasa, saboda ratar da take tsakanin Bitcoin da sauran, ratar ta yi nisa, saboda da shi aka fara, kuma shi babu shi da yawa, sai zama demand ɗin yayi yawa, shi kuma kaɗan ne. Kuma a harka ta kasuwanci kowa ya sani yawan yanda ake buƙatar abu idan yayi kaɗan, yawan yanda farashin su zai tashi. Wa ya gaya muku ana buƙatar Pi yanzu har demand ɗin yayi yawa? Kuna ta yin mining da kanku, kuna ta tara, wani ya tara, ta yaya abin zai yi farashi a irin wannan in kana da hankali? Har wani ya ce shi ya tara guda dubu kaza, rana ɗaya in ya zo sayarwa ko ɗaya biliyan 1? Haba. Yanzu bayan wanda aka kirkiro na Bitcoin, an zo an yi waɗansu a bayansu. Na ce muku yanzu 2,000 da wani abu ne. Duk sauran fa bata riga ta fashe musu ba, sai ta gama fashewa fa kafin a zo naku na bit, kafin a zo naku na Pi. Su yanzu nasu da ta fashe, akwai wanda yake $0.00001 ne, kuma yana layi shi ma can wajen na 1,000 da wani abu ne. Ku kuna na 2,000 da wani abu. Don Allah sai ka ce in ta fashe za a sayar biliyan 1? Kai ma hukunci ne. Sannan yanzu ku lura yanzu da yadda dala take ta tsada, ba saboda abubuwan da ake buƙata a saya na kaya sai an yi amfani da dala, dala kuma ta kasa. Shi yasa ga kayan dole sai ka je ka ba da dala, dole dala ta tashi. Amma yanzu kuna ku meye ake nema wanda da Pi za a yi amfani, wanda zai sa dole sai an nemi Pi ɗinka kafin a ce demand ɗin ya yawa da har zai wannan farashin? Ni ban ce muku wanda kuke da shi ku sayar ba, amma wani da ya gaya mun ya sai da nasa, kuma ya samu dama ya sayi fili, ya samu dama ya sayi babur, ya samu dama ya kai sadaki. Na ce Allah ya maka albarka, kai ka san sirrin, kai ne ka san asalin sirrin Pi. So da wahalanka na zama, da kuɗinka da aka ci na data, da ɓata darenka a daidai lokacin da aka yi clicking, yanzu ta fito maka. Amma sauran kan wallahi Allahu alam. Haka ni ba ina ce muku ku sayar ba, amma ina gaya muku yadda kuka ɗora masa buri ba haka ba ne, ya saba da yadda Allah yake gudanar da duniya. Saboda waɗannan mutanen da suka ƙirƙiro yanzu, tsakani da Allah, kawunanka ne da za su ce kawai ka zauna kai ta tattarawa kai da kanka kai kuɗi? Shi kawunka ne har kawai zai buɗe maka hanyar da za ka yi kuɗi? Baturen da in ya samu hanya kai ma zai ɗauka ya sai da kai, kai ma ka zama kuɗi, shine zai ce daga ɗakin ka kawai kai ta mining, kai ta tara kuɗi. Dan Allah haka kuɗi yake? Ya kamata ku zama kuna da hankali ba Allah kuwa.
Zaka ni ba zan ce muku Pi haramun ba, amma zan gaya muku cewa da yawa daga cikin ku, ku shirya rubtawa ranar da Pi za ta fashe, ko kuma ku shirya cewa ku jira Pi ɗin ba za ta fashe ba, sai dai a neme ta a rasa. Wannan kuma duka mai sauƙi ne. Har yanzu ba wanda ya san wane ne asalin mutumin da yake controlling din Pi. Abin da ya jawo Bitcoin ta yi ƙarfi shine ta zo ta shiga hannun mutanen da ba za ka iya kwatowa ba. Yanzu ko wannan Pi ɗin tana hannun ku, ku ƴan talakawa ne, wannan abu ya rushe, ba ma wanda ya san ku, balle ba kuma iya ihun ba, balle a ji ihun ku. Saboda ka gara ku sani. Sannan abin da zai sa ku yi hankali shine duk wanda yake so ya sa kuɗinsa yana da hankali fa, ya san a ina yake sa jari. Yawan jarin da yake cikin abu na manya-manyan mutane shine yadda zai sa yi daraja. Duk mutane yanzu suna da kuɗi, Bitcoin suke saya, amma ba wanda zaka ji daga cikin manya wai na zuwa ya ce maka wai na so ya saya Pi. So da ya san shi Pi da kanka kake yi, abun kuɗi kuma a ce kai da kanka ne zaka yi, ai da za a samo shi. Don haka gara in gaya muku wallahi, wanda yake da wayo a cikin ku ya gane, wanda bai da wayo a cikin ku Allah ya kai mu ranar fashewar Pi. Don haka ina tsammani ɗan iya abin da lokaci zai bani dama in faɗa kenan. Abin da na faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada. Abin da na faɗa na kuskure kuma Allah ya gafarta mana. Ni kan dai na gama nawa nawa kenan. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, ina yau ‘yan uwa fatan alkhairi da taya su murna waɗanda suka iya jure kallon bidiyon baki ɗayansa. Wanda yake da tambaya kuma za ku iya sar mana a comment section. Sai mu haɗu a bidiyo na gaba ranar Lahadi mai zuwa. Ina murnar kasancewa ku tare da mu a wannan channel ɗin Bin Usman TV.